A jiya Juma'a ne 12 ga watan Juli shekara ta 2024, ƙungiyar Talatan Mafara Media da ke ƙarƙashin Zamfara West Senatorial District, wanda ke ƙarƙashin jagorancin Zonal Coordinator Alhaji Sha'aya Yusuf F. Sawa, ɗan Malikin Mafara, inda suka samu gayyato mai girma ciyaman na ƙungiyar wake da shinkafa Alhaji Hassan Isa Ja'afar domin amsa wasu muhimman tambayoyi game da jagoranci ko kuma wakilcin mai girma jagora Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Shattiman Zamfara, a cika shekara ɗaya da ya yi akan wannan mulki nasa.
Sanata Abdulaziz Yari Abubakar na shekara ɗaya a matsayinsa na sanatan Zamfara ta Yamma.
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar kowace a cikin maganganu na nake ƙara gode ma Allah madaukakin sarki da ganin irin wannan lokaci mai tara albarka. Gaskiyar magana, na ji daɗi matuƙa a irin wannan gayyata taku. Da dukkan jam'iyyoyi za su riƙa gayyatar mu irin wannan, to akwai wasu abubuwa da za su shigo. Za a ƙaunaci juna, za a so juna, kuma wasu abubuwa da ake kallo waɗanda na rashin fahimta ba za su shigo ba. Kamar yadda kowa ya sani, ni ciyaman na wake da shinkawa na kowa nike. Musamman wake da shinkawa ta, duk inda nake magana, wannan wanda ka fara min magana a kan shi yana da matsayi kamar abin da nake faɗi a kowane irin lokaci. Sanata Abdulaziz Yari, Excellency tsohon gwamna kuma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ba abu ne ɓoye ba a wurina. Shi yasa koyaushe ban da shakkun sa shi ko in mashi fata alheri ko abin da nake faɗi a koyaushe, abubuwan da na sani na alkhairinsa, gaskiyar magana, ko a lahira ban shakku a tambaye na ce me na sani, kuma ina da abin da na sani na alkhairinsa. So kusan wake da shinkafa ma tashi ce ni nake yi, don na gamsu da jagorancin shi duk inda aka hito har zuwa yanzu. Amma kowace abin da nake faɗi, kowane ɗan adam bai cika 100 ba, ko kai waye, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine kawai cikakke. To don koyaushe idan mutum ya aka ce ya kai a wani matsayi, abin da ake kallo ka kalli alkhairinsa da matsayi gwargwado. Abin da nake faɗi, matsayin da Allah ya ba abubuwa sun shigo. Kamar abin da nake cewa, gaskiyar magana, wasu wurare ana ta in suka ji irin abin da yake za a sha mamaki. Wasu ma za su yi tunanin, to wai mu kaɗai ke ce irin wannan romo wannan yanki ko yaya? So a gaskiyar magana, alkhairin Abdulaziz, Sanata Abdulaziz Yari yana da yawa da za a tsaya a ƙirga shi, gaskiyar magana ba zai kirgu ba. Abin da ake magana kuma na aka san haka, akwai buƙatar mutane duk lokacin da aka ga wani akwai abin da ya yi ba daidai ba, a taimaka mashi da addu'a, domin zaman shi ajizanci na ɗan adam sai yake faɗi na alhairinsa. To akwai buƙatar ko kai waye ne waɗanda ya kamata in yi tunƙaho da su a matsayin na ciyaman na wake, ciyaman wake da shinkafa na jihar Zamfara. Har kullun na gamsu, na yadda, na aminta da kashi 80 ko in ce 90 cikin jagorancin da ya matsayin shi na gwamna. So samun sanata, abin da muke kallo wata dama ce kuma Allah ya sake bashi wasu abubuwan da bai yi ba, ya Allah kilan ya ƙara dubawa ya koma cike wani gurbi. So matsayin da ya samu na wakilcin waɗannan local government guda shida, Anka, Bakura.
Irin yaba da kake cewa ya kamata a yaba mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar.
Na'am.
Akwai buƙatar masu wasu ayyuka.
Kamar maganar da ake yi, kaga yanzu kamar maganar da ake yi tun farkon mulkin shi, abu ne wanda duk na zahiri wanda kowa ya sani ya gani kuma ya san haka ne. Gadar da ya a Bardoki ne ko Gumi ne ko ina ne, gaskiyar magana na girgiza mashi, wanda ko yana gwamna ya yi ta, to abun girgizawa ne. Kuma wa'annan al'umman sun tabbatar da cewa ya musu abun da ko da dan wancan yanki ne iyakaci kenan. Kaga muna maganar wancan yanki, a gaskiyar magana da za a ce za a iya samun irin su haka haka, to za a samu taimakon Allah a cikin al'amuran. Za su yi magana a kai. Kamar koyaushe abin da muke kirari, idan mutum ya zo neman wani abu, ka tambaye shi me ya ma al'umma, ba me ya ma kanshi ba. So abin da kai ma al'umma shine abin da mutane kamata su yi tunƙaho. In ma ta kama ka nemi wani abu, su yi tsaye su ga sai ka kai wani wakacin wannan ma.
Nasarawa akwai hanya da aka yi.
Na'am, wadda ta kai Nasarawa titi, lallai da yake ni ban tafi ba, amma na ga an nuna. Kuma shi magana aiki, kaga shi in dai magana tituna ne aka yi magana Sanata Abdulaziz Yari, shi kashe ne shi wannan tunani, kuma al'umma suna yabon shi akan wannan matuka. Bayan haka nan kuma akwai titi da aka na gaban gamsu, amma har gobe da Abdulaziz Yari zai dawo, na gamsu da abubuwan da ya kashi 90.
Cikin 100 kun gana mi kace wanda ba a yi baka ga an yi magana ba?
Wanda misali yanzu musamman harkar noma.
Takin manoma.
Da an ka damu misali wanda mutane sun daɗe suna kuka akan rashin hakan. Amma kuma shi mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya dawo da wannan program din a halin yanzu zuwa ga tallafa ma mabukata noma, musamman talakawa. Ba ka fito a shafin ka ya rubutu na jinjina gare shi ba, ko me dalilin?
Ai kamar abin da na faɗa maka, idan ka lura na ɗan dakata da rubuce-rubuce, amma dai ina tunanin duk wanda ya san magana Abdulaziz Yari, ni kamar jikina na zanzana da yayi ta. Saboda me? Duk lokacin da na yi magana zan gaya kamin ma ɓangaren siyasa sai na faɗi muhimmancin da yake gare ni. So ina tunanin koyaushe abin da mutane ke kallo, shi yasa ake son tun farko ka ɗora tubali mai kyau. To duk lokacin da ka ɗora tubali mai kyau, duk lokacin da baka yi wani magana ba, in ma wani zai ganka ya san abin da kake yi. Kamar abin da mai 'yan siyasa su sun sa Abdulaziz Yari nake, kuma ban shakku wani ya san ina Abdulaziz Yari. Ina da dalilan da yasa nake Abdulaziz Yari. So kaga wannan ai da an san mutum gashi, eh lallai abin da kake yi. Kuma na ga taimakon da zaka mashi, kilan shi bai ga wannan ba daidai ba din, amma na wannan ɗabbakar da wannan alkhairi. Yanzu alhamdulillah, kamar abin da nake magana, sakataren kwamitin nan Dr. Shi a yau amini na ne, mai gidana ne, kuma malami na ne, muna tattaunawa da shi matuƙa. Da tun inda aka yi to irin matakin da aka ɗauka su PhD Wanda 100%.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da ka ɗauka kana iya ka faɗi, duk lokacin da ka ɗauka kana gama ka faɗi, duk lokacin da ka ɗauka za a yi ba maka ka faɗi. A matsayinka na ɗan adam, koyaushe ka ɗauka duk abin da kai akwai waɗanda za su kalubalance ka. Kakkai da ka tsaya babu waɗanda za su kalubalance ka, don dole ne babu wanda 100%. Akwai wanda in za ka kwashe komi ka ba su sai sun ga baka yi komi ba. Amma dai abin da nake ce, abin da nake kira wajen al'umma, koyaushe koyaushe a dubi alkhairin mutum. Idan alkhairi ne rinjaye shari ne, to a bi alkhairi ne, shikenan. Kuma kan wannan muke har kowane lokaci insha Allah.
Chairman, a duk lokacin da an kai magana jagora, siyasar jagora, za a ci yana akwai na kaso gehen matasa. So amma mu mun san cewa jagora yana da taka muhimmin rawa wurin haɓaka ko kuma ci gaban matasa. Gehen karatu, ba da tallafi. Wallahi Allah shaida ana ba matasa, ba wai nan cikin gida ba, har waje jagora na ba da tallafi ga matasa. Yanzu haka ma halin da ake ciki yanzu ya kafa kwamiti wanda za a ɗauki.
Ina sanar da wannan kwamitin, kuma na yi magana akan wannan kwamitin, kuma shine muhimmancin abin da za ku isar. Ina da kini idan Allah ya sa wannan ofis mai albarka, Allah ya sa ana kallon wayannan abubuwan. Yanzu kamar misali, alhamdulillah, shekaran da na gama rawa ne ya wani posting, kuma haka ya kamata.
Gaskiya ne.
To duk lokacin da zaka bi, in dai gaskiya ce, ka ji shakkunta, ka tsaya gare ta. Kuma shi wanda zaka ga ma, inda ya san gaskiya ce, zai yarda gaskiya ce, kuma zai ɗauka lallai kai masoyin shi ne.
Gaskiya ne.
Domin dama abu ne wannan, abu ne wanda ake cewa gudu tare a tsire tare. Waɗannan abubuwan su ya kamata a yi, kuma idan aka ci gaba da yin su za a samu taimakon Ubangiji. A gaskiyar magana, dukkan mu nan dole mu faɗa maka mu gaskiya. Ni na sa Abdulaziz Yari shirye yake idan za a yi magana ga abin da ya kamata a yi, waɗanda ya kamata su kai mashi magana da ya kamata a yi zai. So amma inda matsalar take, akwai buki Qur'ani ma da aka sauka sai a yi kuskure, a tura mala'ika Jibril a ce ga hukunci.
A cikin shirye-shirye da ofishin ta Talatan Mafara Media Office da ke under Zamfara West Senatorial Constituency da suke shiryawa lokaci bayan lokaci na gayyato muhimman al'umma domin jin ƙorafe-ƙorafensu game da wakilcin Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara.
Misali, kusan yana da damammaki duk wanda za a ba irin wannan matsayi, kamar abin da yake Ya'u Yusuf. A gaskiyar magana, bisa ga abubuwan da na sani, ina shawa, ina jin daɗin in ga mutum da zai taimaki al'umma. To alhamdulillah, irin abun da nake gani waɗanda yake ma al'umma, kamar abin da nake cewa baiwa kowa ya game Allah kawai kada yake game kowa. Shi a zan shaide shi, duk abin da za a faɗi na gaskiya zai so shi. Bani kansu a irin duk mutanen da Allah ya ba girma da kima, duk abin da aka san na gaskiya ne a faɗe shi, za su yi munna. Amma duk lokacin da kana faɗin wani abu, jagoran tafiyar nan, duk lokacin da ba a samu good relationship da wanda ake tunanin za a kai makwari a ce ga abin da yake daidai ko ga abin da ya kamata a yi, to in dai akwai communication gap tsakanin su, duk yadda ake so a ci nasara ba za a ci ba. So kaga zaman shi a matsayin coordinator, wurin da ake gyara ba ɗaki wani ba, gidan wani ne ba, ɗaki ne na Allah. Yau ko da wanda ba musulmi kan sojojin, duk mukaman da ka san ana bayarwa, muna da waɗanda ke iya riƙa su.
Gaskiya ne.
Babu wani karatu wanda bamu da shi da nakanta shi da shi.
Gaskiya ne.
To.
Idan aka yi haka nan, za a ci riba kowane irin al'amari. So wannan mataki da aka ɗauka na ɗaukar sojoji da 'yan sanda, duk wannan abubuwan, gaskiyar magana su muka rasa.
Jiha har zuwa wajen jiha.
Gaskiyar magana, duk da yake wannan sirri ne, ni shaida ne akan haka.
Gaskiya ne.
Duk da sha'aya bai san magana da na yi magana da wani wanda yanzu Allah ya kaddari zan kai haka, don yana da kyau duk lokacin da za ka yi magana, ka yi shirin challenge na kowane irin mutum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To duk magana da na yi, ina jiran wani ya tambaye ni domin in bashi ansa, in ta kama har in kawo mashi dalili.
Gaskiya ne.
Wannan magana ina girgiza mashi matuƙa.
Gaskiya ne.
Akwai abokina wanda ya samu matsala, ya zo makarantar allo waɗanda zaka je ka ga yara suna zaune ƙasa.
Gaskiya ne.
Misali, yau wannan ya ɗauka abin da ake so, kai ka ɗauka wancan, ɗauka wannan, cikin taimakon Allah sai a taru, sai ka ga an cimma abin da ake buƙata. Gaskiyar magana, gyaran masallaci ba ƙaramin abu ne ba, kuma ina jinjina ma duk wanda na ga yana gyaran masallaci, ina mashi addu'a kuma Allah zai yi farin ciki da shi. Kaga waɗannan abubuwan, gaskiyar magana, kamar abin da yake cewa, ba wai ɓangaren APC ba, da dukkan jami'i har post na yi akan wannan bawan Allah da aka yi maka.
Gaskiya ne.
Sannan kuma irin waɗannan abubuwa, rashin lafiya babban al'amari shi. Duk wani abu da kake da shi, in babu lafiya ba ta da amfani. So ina ganin duk wanda ya taimaka mutum kan matsalar rashin lafiyar shi, to ina ganin kamar rayuwar shi ya taimaka ma. Ƙarshen ta in ba irin haka ba, sai ka ga duk da yake bawa mai wuce lokacin shi. In ba da na yi wannan magana ba, babu wanda. Ina roƙon alfarma, tunda Allah ya sa na fara towa ga ofis, saboda ana cewa a san mutum a san sana'a shi. Na ba da a samun wake da shinkafa da kokumba da albasa, a kawo mun wata mai latas da tumatir, in akwai ma dan ko gehen kaza a aza mun, sannan wanga kuma a azo mun wake da shinkafa da mai da yaji irin na talaka, ya kasance sun sani tsakiya. Saboda haka ina bara, ina bara, ina nema alfarma a samu musu, aje musu, domin da ma mutum ya gani ko bai magana ba, ya san ko ni waye. Allah ya mana taimako, ya mana jagora a cikin
Alhamdulillah, muna godiya sosai da jama'a.
Na'am. MD na ƙasa. Ba mu da nama ta kuce wadda ta dawo ta mahi wadda aka rasa. To kaga wannan akwai buƙatar gode ma Allah a cikin shi, kuma mu yi tsaye mu susanni da ire-iren mu a rinka ziyara mu an ji wani abu wanda ya kamata a na gyara. Mu ba mu cika son ma a sanar da mutane abin da a na kuskure ba, amma duk lokacin da ana faɗa abun kuskure aka je aka samu, tun da dama Allah ma ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. To duk lokacin da za a sa don social media, duk lokacin da kai rubutu, wani na ta illa kai ke jira, sai wata magana da koda ba gaskiya ba ce, don ya yake tunani ya karkare kai alheri da kawai na wani. So amma idan ana ziyarar ire-iren mu, ana cewa ina kuskure yake, ina gyara yake, sai dai abin da muke buƙata kawai mu ga ana gyara, al'umma su ga ana gyara. Ina tunanin aka ɗauki wannan matakin, to za a samu taimakon Ubangiji. Kuma ina abubuwa kamar da nace su aka rasa, gaskiyar magana, da za mu aje komi, waɗanda muke ganin Allah ya kai su wani matsayi, waɗanda muka tabbatar da cewa suna zuciyar taimako, mu yi tsaye mu taimake su domin gaya musu ga abin da yake daidai, domin su daidai. Wanda kamar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man dalla ala khairin fa'ili." Duk lokacin da ka sa aka yi wani alheri, kai kanka kana da kamisho ko bayan wancan wanda. Na'am.
Bayan ayyukan recruitment da ake yi na sojoji, immigration da sauransu. Ƙarƙashin ofis ɗin mai girma zonal coordinator na shi. Akwai gyare-gyaren masallatai da akwai masallatai.
Ni shaida ne, na ga haka.
Akwai.
Gaskiyar magana, lokacin da na ga masallacin da na fara gani, na ga masallacin Dan Bako.
Gaskiya ne.
Na gan shi kuma kamar abin da nake gaya.
Yanzu haka akwai masallacin da ake gyara na Izala na biyu.
Waɗannan abubuwa a ɗan Galadima abun a yaba ne. Duk wanda ka ga ya fuskanci gyaran ɗakin Allah, to har in ka shigo da wani abu, to kai ka shigo da shi. Wurin da ake gyara ba ɗaki wani ba, ba gidan wani ne ba, ɗaki ne na Allah. Yau ko da wanda ba musulmi ka ga yana gyaran ɗakin Allah, za ka girgiza mashi, don sai mutum ya girmamar da abu sannan ya sa ya kula da wannan abu. So kaga waɗannan abubuwan, gaskiyar magana, kamar abin da yake cewa, ba wai ɓangaren APC ba, da dukkan jam'iyyoyi za su riƙa kallon islamiyoyi waɗanda ake karatun addini da kuma masallatai da sauran wasu abubuwa, da yanzu Allah ta sa abu da yanzu muna da makarantar allo waɗanda za ka je ka ga yara suna zaune ƙasa. Misali, yau wannan ya ɗauka abin da ake so, kai ka ɗauka wancan, ɗauka wannan, cikin taimakon Allah sai a taru, sai ka ga an cimma abin da ake buƙata. Gaskiyar magana, gyaran masallaci ba ƙaramin abu ne ba, kuma ina jinjina wa duk wanda na ga yana gyaran masallaci, ina bashi addu'a kuma Allah zai yi farin ciki da shi, domin ɗakin Allah ne ake gyara, kuma muna mashi fata.
Akwai ɗaukar ɗawainiyar mara lahiya. Ƙarshen dukkan ofis ɗin zonal coordinator zuwa kai su asibiti.
Gaskiyar
cikin jiha har zuwa wajen jiha.
Gaskiyar magana, duk da yake wannan sirri ne, ni shaida ne akan haka, duk da sha'aya bai san magana da na yi magana da wani Wanda yanzu Allah ya kaddara zan kai haka, don yana da kyau duk lokacin da za ka yi magana ka yi shirin challenge na kowane irin mutum. To duk magana da na yi ina jiran wani ya tambaye ni domin in bashi ansa, in ta kama har in kawo mashi dalili. Wannan magana ina girgiza mashi matuƙa. Akwai abokina wanda ya samu matsala, ya zo magana ya ce wallahi in ba don da magana nan ba sha ya bai sani na ce ya kira sha ya ga shi. Next abin da ya kira ne ce ga yana kan hanya Abuja. In ba da na yi wannan magana ba, babu wanda ya santa. Amma dai an yi wannan ba Allah, kuma na ma yi har post na yi akan wannan ba Allah da aka yi maka. Sannan kuma irin waɗannan abubuwa, rashin lafiya babban al'amari ce. Duk wani abu da kake da shi in babu lafiya ba ta da amfani. So ina ganin duk wanda ya taimaka mutum kan matsalar rashin lafiyar shi, to ina ganin kamar rayuwar shi ya taimaka ma. Ƙarshen ta in ba irin haka ba sai ku ga duk da yake bawa mai wuce lokacin shi, amma akwai abin da taimako sanadi yana isa cikin taimakon Allah. Allah ne san waɗanda ke da rashin lafiya ƙananu, waɗanda rashin kula sun sa sun zama bakashin ta sun zama sanadin rayuwarsu. Wannan abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda ake buƙata, kuma abu ne na jinjinawa, kuma abu ne na yi duk wanda ya haka fata alheri. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara mashi taimako, Allah ya ƙara tabbatar mashi da son irin wannan taimakekeniya. Allah Ubangiji kuma ka ƙara sa mashi ikhlasi. Abin da nake jin daɗi a gaskiyar magana, wannan ma zan faɗa muku wata magana saboda ina da kyakkyawar fahimta da shi. Akwai abubuwan da ake yi wallahi wanda yake cewa ni zan kira shi in ga mashi in ce ga ayi wani abu na Allah, wallahi je sai ka in ga mu kowa tsakanina da shi. Wannan sirri ne nake ga muku wanda babu wanda ya saka bayan Allah. So kaga kowane irin mutum akwai abubuwan da ya kamata, kuma haka ya kamata duk lokacin da zaka zo ka yi magana kan mutum, to ka tabbatar da duk magana da zaka yi magana ce wadda zaka take yakinin ta a kowane lokaci. Yanzu haka akwai wurin da akwai wasu abubuwan da bai kamata yi magana su ba nan, don ya ce ba ina kiran shi, in dai zan kira shi zai ɗauki wa, kuma zan ga mashi ga aikin Allah kuma zai yi. So kaga gaskiyar magana kuma wa'annan shaidu duka yana da kyau a samu su ga mutum. Da ba don haka ba kilan babu da ya ga mana haka. So amma dai bagire ne na magana wanda na sani kuma abin da aka yi da ni, kuma ina girgiza mashi, kuma ina mashi fata alheri, ko ina son Allah ka sa ya ma wuce haka ya ci gaba da yin haka, domin waɗannan abubuwa abubuwa ne masu amfani wanda ke taimakon kowane irin rayuwa.
Cewa ma kasancewar lokaci ya ɗan tafi, wannan abu na ƙarshe shi ne na ƙarshe da kai, wanda shi ba za mu so ya wuce minti 2 ba. Kasancewar lokaci kuma akwai yan buƙatar shi da kuma kalmomin da ke gaban ka. Wasu irin jinjina za ka yi game da aikin wannan ofishin na local government level wanda a ƙarƙashin zonal coordinator yake a bisa ayyukansa na alheri da yake yaɗa na jagora shehi, kuma ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sha'abu Yusuf na shige da fice lungu da sako, ƙauye da birni, domin zaƙulo waɗannan ayyuka wanda yake isarwa a kafar sadarwa wadda al'umma ke kallo a siyasance ne.
To gaskiyar magana, kamin ma in magana jinjina akan ku akan wani abu can na daban, ni ina muku jinjina matuƙa ni karan kaina, don ina mamakin a ce hakun gayyace ni. To gayyato ni ma jinjina ce wadda ku ne na farko, wannan ofishi ne na farko wanda ya yi tunani ya gayyato wani ciyaman na wake da shinkafa har ya ji wa'annan maganganu ko ji wani bahasi na ci gaba ko na gyara ko na abin da ya kamata. Kamin in kai ga jinjina da ya kamata ya muku akan abin da kuke ciki, ina muku jinjina akan tunanin har nema na domin mu tattauna wannan abu. Abu na biyu kuma, har wa yau jiya dama kamar abin da aka ce, duk inda mumini ya haɗu da mumini ya yi ƙoƙari ya tunatar da shi da abin da zai zama alkhairi gare shi. Ina son da ni da ku duk mu ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amuran mu da dukkan abin da za mu rubuta, kamar abin da Allah ke faɗi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk lokacin da za mu yi kowace irin magana, duk lokacin da za mu yi kowane irin abu, mu ɗauka muna tare da mala'iku gefen dama da hagu, suna nan suna rubuta abin da muka yi. So ina ƙara jawo hankalin mu ji tsoron Allah kan dukkan abin da muke yi. Duk lokacin da ka bi Allah, wallahi Allah zai taimake ka, Allah zai ɗaukaka girman ka, Allah zai girmama da matsayinka. Kuma wannan hanya da kuke yi, kusan dama challenge ɗin da muke da shi kenan wanda mace 2027 ku kun fara rage muna aiki. Don menene rage muna aiki? Duk wanda ya hito takara za mu ce miye ma al'umma. To ku yanzu har kun fara rage mana aikin da ya kamata mu tambaya, don muna gani kilan ma cikin maganganun da za mu yi, wani ya tambaya cikin abubuwan da muka kuna isarwa, su za mu kawo shaida ga an gani, kun hotuna kun gani, kuma kun faɗa ma al'umma. Saboda haka mu 'yan wake da
Babban baƙon nasu ya tabbatar da irin nasarori da kuma ci gaba da mai girma Sanata Abdulaziz Yari ya kawo a cikin wannan shekara ɗaya da ya yi na wakilcin wannan yanki na Zamfara ta Yamma, inda bisani kuma ya tabbatar wa al'ummar Talata Mafara cewa Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Jagora ne kuma abin biya ne bisa irin ƙudurori da kuma ci gaba da kuma taimakon al'umma da yake yi. Wannan ofishi na Talata Mafara Media da ke ƙarƙashin jagorancin Comrade Ibrahim Ɗangaladima da kuma mai shugaban yaɗa labarai na ofishin, Comrade Yasir Badamasi S. Power, da sauran membobin ƙungiyar suna ci gaba da aiki tuƙuru domin ganin cewa an samar da sabon hauji a wannan yanki na Talatan Mafara, wanda wannan aiki ke ƙarƙashin jagoranci da kuma kulawa ta mai girma Alhaji Sha'aya Yusuf S. Power, ɗan malikin Mafara.